To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, masu bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Kiɗan Hip Hop TV. Kafin nan, da Allah in wannan shine zuwan ka mafarko wannan tasha ta mu, ka daure ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin ta nan ne kaɗai za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Yawa, sannan ina godiya da yan uwa ga abokan arzika wayanda suke bibiyan mu a WhatsApp, wasu ma su kira mu su yi mana godiya a yanayin ayyukan da muke fitarwa. To gaskiya muna godiya, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ban mu tare. Sannan kuma wannan bidiyo na yi shi ne domin matasan mawaƙan mu wanda suke bibiyar tashar mu, musamman ma wayanda suka yi challenge na Halitta. To in dai ka san ka yi challenge na Halitta challenge wanda Nazifi Asnanic ya saka, to Kiɗan Hip Hop TV tana neman ka. No, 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 ba wani abu bane, amma dai ka san in ka ji kira ta samu. To dama wani abu ne muke so za mu gudanar wanda za ku taimake ni kuma ni ma zan taimake ku. Ma'ana shine a taimaki juna kenan. Kuma ita dama rayuwa haka take, in aka haɗe aka zama tsintsiya maɗauri ɗaya, sai ka ga an cimma wani mataki na nasara. Duk abin da za a ci haɗa kai za a yi, to ana cimma nasara 100%. No, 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 ba za ka biya ko biyar ba, hasali ma sai dai a gode ma. Kuma ina mai tabbacin wannan abu zai yi matuƙar birge ka. Da haka don Allah ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Don haka ka shirya, ka kintsa, sannan ka buɗe kunnuwanka domin sauraron abin da zan faɗa muku, domin maganganun masu matuƙar muhimmanci ne. Dalilin da ya sa na ce ba ne wannan bidiyo shine a arewa muna da mawaƙa masu basira, talented, wanda suka daɗe suna waƙa amma kuma har yanzu ba a san su ba, kamar ni ɗin nan. Duk da dai ɗaukaka dai ta Allah ce, Allah na tuba. Don haka a matsayinka na ƙaramin mawaƙi wanda ya daɗe yana harkar waƙa kuma yake so duniya ta san shi, wannan dama taka ce nan. Dalilin da ya sa na ce wannan bidiyo naka ne shine, kaga wannan number da take saman kaina, to ka yi min magana ta cikinta a WhatsApp, ka tura min bidiyon waƙanka na Halitta wanda ka hau. Iya bidiyon waƙanka wanda ka hau na Halitta nake so ka tura min. Yawwa, na san cewa mutane za su tambaye ni su ce me zan yi da bidiyo in mun turo ma. To abin da zan yi da bidiyo shine, komai yawan bidiyon da ko turo, za mu tattara su, mu yi join ɗinsu, mu yi editing ɗinsu, mu haɗa su guri ɗaya, sannan mu zo mu ɗora su a YouTube ɗinmu na wannan channel ɗin da kuke jin mu, domin duniya ta gan shi. To kuma daga lokacin da aka ce mun ɗora shi duniya ta gan shi, to a nan ne wanda suke waƙar su ta yi daɗi, to a nan ne za a ƙara sanin su. Kai ko ma waƙanka ba ta yi daɗi ba, za a san ka saboda duniya ce za ta gani, kuma ita za ta bambance mana ta waye tafi daɗi. Yau ba ni zan tantance ba. Kaga kuma ko ta nan ɓangaren ka taimake na taimake ka, ka taimake ni. Taimakon da nema ku shine, kaga waƙar ka bata tafi a banza ba, duniya ta kalle ta ko ba komai. Ni kuma taimakon da kai min shine ka turo min na ɗora a YouTube ɗina, ni ma na ɗan samu wani abu. Shine kawai taimakon da nema kuma kai ma kai min. Don haka ita rayuwa dama duk abin da za ka yi, in dai za a ce za a haɗu ne in jimilla a yi, to insha Allahu za a ga nasara. Ni yanzu ban zo na same ku na ce ku ban ko ₦5 ba. Kuma sannan bayan haka, ga duk wanda yake so ya buga wannan challenge na Halitta, to har yanzu ƙofa a buɗe take. Yi min magana ta cikin wannan number da take saman kaina. Yi min magana, ni ina da kiɗan zan bashi. Don haka kuma don Allah abin da nake so da ku, ku yaɗa bidiyon nan. In dai har duk wanda ya gan shi, don Allah ya ci mana ƙoƙari ya mana sharing, duniya ta gani, kowa ya gani, wanda ma ba su yi abin ba da kuma wanda suka yi duk su zo, saboda wannan abu ne wanda za a haɗa a rufa juna asiri. Don haka da Allah ku taimaka ku yi mana sharing ɗinsa ga abokai, ga 'yan uwa. Kuma sannan wannan abun ban cire mace ko namiji ba. Don haka in dai ka san ka yi challenge ɗin Halitta, muna neman ka, ka kawo mana bidiyon ka domin a haɗu a taimaka juna.